Na ji sunan amma ban san shi ba. Okay.
Malam, tun lokacin da Sheikh Adam Baba,
Amin.
Malam ya soma da'awa daga nan, da shi aka yi gwagwarmaya tun daga Bewa.
Tun zamanin Sheikh Adam Baba.
Da in ka ji an kira samari su amsa kira, an nemi amsa, an yi to sunan turanci. Shi Allah ya masa baiwa.
Bayin Allah, kuma yi kabbara, ku ce Allahu Akbar.
Daga baya da Allah ya taimaka ya samu dace ya fita zuwa ƙasar Jamus neman arziki. Malam da yake na wurin kuma sai da muka san an riga an shayar da su akida, an samu karatu na sunna. Shi yasa sai suka rayar da sunna daga can Europe. Akwai ƙungiya na African Umma wanda ya tattara jama'a mu na Ahlus Sunna gaba ɗaya na Europe, to memba ne mai ƙarfi daga ciki. Akan haka sai yana da alaka ƙwarai da maluma. Ga su Shekuna Sheikh Muhammad Kamil, bai taɓa fita kasan waje ya zo bai kawo ziyara ba. Duk abin da zai yi kuma shi da maluma na abokin maluma ne. Cikin haka ina jin ba kasetin da Dr. Mansur zai taɓa fitarwa kan Facebook sai ya adana, ya haɗa, ya turo muna kan WhatsApp. Don malam ne, abokin malam ne sosai. Muna nan ya ce malam na sha'awar zuwa Ghana, amma in Allah ya sai ya zo da malam. Allah kuma ya taimaka, yau abin da fatan da aka yi gashi nan ya tabbata. Shi yasa dan wani ciki yana buƙata a masa addu'a sosai, Allah ya kiyaye shi. Da iyalai da iyalinsa biyu kuma duka kuma suna Jama. Shi yasa nan kuma Ghana, Allah ya da malama ya kara mai guda ya je na uku insha Allah. Allah ya tabbatar da haka. A taƙaice malam dan uku kenan Rich, Allah ya kiyaye shi.
Bayin Allah, mu ce Allahu Akbar. Mana cikin sunan shi ma akwai labarin kuɗi ko? Domin rich nan ba mai arziki ba ne, kuɗi kenan. To Allah ya baka kuɗi da yawa, kuma mai yawa, kuma mai albarka. To, shi bakonmu a dunkule shine Professor, ma'ana Ustazu Doktor kenan ko? Professor Mansur Isa Yelwa. Da na duba a cikin sira zatiya nashi, diploma ma ya buga daban-daban har guda uku. Sa'an nan kuma ya buga majisterin shi a cikin alqanun al-muqaran, haka ne ko? Sa'an nan ya buga doktoransa a cikin falsafa. Sa'an nan muhadiri ne, wato lecture a cikin university, wato Ado Bayero University kenan ko, daga Kano. Sannan babban masallaci na Tafawa Balewa, limaman wannan masallacin gaba ɗaya shugabansu ne Professor Mansur. Sannan abin al'ajabi, Professor Mansur yana cikin lajnatu tahkim na ƙasar Najeriya gaba ɗaya wurin musabaka da karance-karancen Alkur'ani mai girma. Shi karan kansa mahaddacin Alkur'ani ne. Safiyan nan ma muka samu ƙarin jawabi, ‘ya'yansa guda uku ma duk baki ɗaya kuma ma mahaddatan Alkur'ani. Sa'an nan jigo ne a cikin manya-manyan malumman Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a cikin ƙasar Najeriya. Sa'an nan shugaba ne a cikin qismu shari'a wal qanun a cikin Bayero University, wato ra'isul qism ke. Malam ya shigo ƙasar Ghana ziyara ta da'awa domin ya zo ya ga 'yan uwansa wanda suke jin labari a nesa, Yau kuma gashi ga su. Watakila malam ya ji labarin Kumasi zamani mai tsawo, wanda ita ce jijiyan addini a ƙasar Ghana ma duk baki ɗaya. Muna yi ma malam marhaba. Malam ya taso lafiya, ya shigo Ghana lafiya, ya zauna Ankara lafiya, ya kuma garzayo ya shigo Kumashi lafiya, kuma gashi zaune a amintaccen wuri, yana kusa da mataimakin shugaba na Ahli Sunna wal Jama'a na ƙasar Ghana duka baki ɗaya, a Sheikh Muhammad Kamil Muhammad. Bayan Allah, ku ce Allahu Akbar. Muna marhaba da malam. Ni kuma ni ne dan uwanku Abdulrazak Abdullah Sala, ni ma khirrijil Jami'a Islamiyya bil Madinati Munawwara, Kulliyatu Shari'a. Ya rage shugaban tafiya gaba ɗaya mu'arrafa shi, a Sheikh Muhammad Kamil Muhammad. Bubbugowar tafiyan Ahli Sunna wal Jama'a a ƙasar Ghana duk baki ɗaya ya fito ƙarƙashinsa. Dama ana sunna, amma kowa na yin nashi gida. Malam ya tattara jama'a akan manhaj Ahli Sunna wal Jama'a, ana yawace yawace, ana da'awa ƙasar Ghana duka baki ɗaya. Cikin ikon Allah, shi malam ya je da'awa Ashama. Da malam ya je da'awa Ashama, sai ya hadu da babban babanmu, malaminmu, a Sheikh Taufik. Shi jama'a suka ce, a malam da mun san yana kewaye kewaye ko ina yana dawa, shin tafiyan da yake yi da irin tafiyan Sheikh Taufik kuma ɗaya ne? Don shi kuma gashi ne da wasu jama'a yana dawa, amma wanga shi ke tafiya da jijiyan al'ummar duk baki ɗaya. To malam, me yasa ba za mu hada tafiya mu ce ba? Kaga inda aka hadu ke ana haduwa. A Sheikh Muhammad Kamil Muhammad shine shugaban tafiya, sai ce Sheikh Taufik yayana ne, ya riga ne kuma kare karatu, ni na sauke rawani na, na fidda takalmi na, na sa mai, na sauke shugabancin kaina, na dibiya ma Sheikh Taufik. Mu ce Allahu Akbar. Shi suna tafiya, Sheikh Taufik ya zama shugaba, shine mataimakinsa. Suna cikin tafiya, shi suka ga a'a, abin ya kamata yi faɗi ya fi haka nan. Wane ne farkon malami da tarihi ya tabbatar shine farkon khirriji a cikin ƙasar Ghana? Shine a Sheikh Umar Ibrahim Imam. Shi suka ce wurin shi, Sheikh, yana bukatan mu tashi mu hada ƙarfe da ƙarfe, mu zamo ɗaya, mu ci gaba da tafiya. Sheikh ya ce ahlan wa sahlan, na karɓa. Dama muna da'awan sunna, amma kowa na zaune gefensa. Da Sheikh Umar ya shigo cikin tafiya, shi Sheikh Tawfiq kuma ya ce, ni ma na tube nawa takalmin da nawa rawanin na sa maka. Mun ga inda shugabancin Ahli Sunna ya fito ko? A Sheikh Muhammad Kamil Muhammad ya taka rawan gani sosai cikin tafiyan sunna a ƙasar Ghana. Wani lokacin ma ba mu ce ya yi hasara, yana riƙe da tarin dukiya da arziki, duk gaba ɗaya sun kare ƙarƙashin case case da mushkiloli, duke-duken da ake yi ma Ahli Sunna, kone-konen da ake yi ma gidajensu, kashe-kashen da ake masu. Karkashin wannan mafi yawan dukiyarsa gaba ɗaya ya yi rashinsu. A Sheikh Muhammad Kamil Muhammad shine mataimakin shugaba na Ahli Sunna wal Jama'a na West Africa duka kuma baki daya. Yau shi ke tare da mu, a Sheikh Muhammad Kamil Muhammad. Cikin ƙasanmu kuma memba ne na Peace Council, na zaman lafiya na ƙasa. Al'amuran suna da yawa, ba mu zo mu nuna wasu almajirai ba, aksarin almajiran da ke nan ma almajiransa ne. To shi sa Fadilatul Doktor, wannan kadan ne cikin da yawa game da wannan tafiya da wannan babban limami namu. Jama'a sun san shi, amma wai suna son kuma su kara sanin shi saboda bidiyo ya doke shi yadda ya kamata. In dai ban yi rashin ladabi ba, yaro na iya ce ma baban shi ya tashi, kai kai fatawan mu. Wace Allahu Akbar. Shikenan, shugaban tafiya a Sheikh Muhammad Kamil Muhammad, da yanzu haka a Sheikh Muhammad Sala na kafadarsa ta dama, a Sheikh Dawud No na kafadarsa ta hagu. Shugabannin mu kenan da muke alfahari da su, amma su da Dr. Ismail Sa'id Adam, wanda shine shugaba na Ahli Sunna wal Jama'a na mantikatu Ashanti. Cikin ikon Allah da kaddaran Allah, Allah bai sa yana tare da mu ba. Kai kawo na Islamic Education Unit, kusan shine shugaba ko a wannan kasa gaba daya, wato coordinator kenan ko a wannan kasa na Arabic, suna kai kawo wurin tabbatar da manahij da mukarrarat da abubuwa makamantansu. Yanzu haka suna cikin wani region, ba su dawo ba. Ban sani ba ko akwai wanda ya rage ban yi maganarsa ba. In kuma ba haka ba, mun nemi babban malaminmu Ustazu Doktor Mansur Isa Yalwa, kai kawun shi da ya yi duniya da khibarar da ya samu a cikin da'awa. Yau wasu bayanan da ya yi ya burge mutanen Kumashi fiye ga yadda ake tsammani. Wato malam mahaddacin Alkur'ani ne, gaban mahaifinsa yana ja mai baki. Cikin ikon Allah da kaddara Allah, yaron shi mai shekara 7 kuma ya haddace Qur'an. Sannan na macen da ke bin bayan shi, Aisha, ita kuma ta haddace Alkur'an. Ita kuma na macen da ke bin bayan ta, Ummu Sulaim, ita ma ta haddace Alkur'an. Dalika fadlullahi yutihi. Wani ya gwammaci ya doki wani jijiya gidauniya da ya kai girman Kumashi ya bayar don ya samu koda guda ne, amma ba kowa Allah ya ba ba. Ga wani na girma na girgiza kanshi, ban gan shi ba. Ya miƙe saya, na san shi, a Sheikh Muhammad Musa Tajuddin, tsaya a gane ka, ku ce Allahu Akbar. Khirriji ne na Jami'a Islamiyya, kulliyar Shari'a, kuma ɗaya ne daga cikin mahaddatan Alkur'ani mai girma. Shi sa mun ɗauki abin magana mu ba Fadilatu Doktor Mansur Isa Yalwa, irin gwagwarmayan da ya yi a cikin dawa da shawaran da zai ba malumma da almajirai, da irin yadda yake gane in an bi kalubale da ake fuskanta duk gaba daya za a iya cimma nasara. Shi sa kafin malam ya yi magana, mun kira Usama ya zo ya yi ma malam shimfida da Alkur'ani mai girma. Ina yake? Malam soja na ke gafa, ban arrafa shi ba, gashi ya fita. Eh, komanda kenan. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم، ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول، استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة، واعلموا أن الله شديد العقاب.
Mu ce Allahu Akbar. Yanzu za mu ɗau abin magana mu ba Ustazu Dr. Mansur Isa Yalwa.
Wai me? Yawa yawa. Wannan da wannan suna zuwa layi.
Na'am.
Hada. A bar ku
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوتي في الله، أصحاب الفضيلة، المشايخ الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Duk yadda nake da zalaƙar harshe, kalmomina ba za su iya bayyana haƙiƙanin farin cikin zuciyata ba, kamar yadda ba za su iya bayyana darajar girmamawata ba a gare ku gaba ɗaya mazowa wannan ɗakin taro mai albarka. Haƙiƙa ina cike da farin ciki haɗe da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Lahul hamdu fil ula wal akhirah wa lahul hukmu wa ilayhi turja'un wa lahul hamd fis samawati wal ard wa ashiyan wa hina tuzhirun. Ya bani dama na haɗu da ku a cikin aminci da mutunci da mutuntawa da girmamawa. Babu abin da zan iya faɗa a wannan majalisi da zai nuna darajantawa ta da kimantawa ga wannan zama sama da in yi addu'a shugabannina da malamaina da abokaina da na daɗe ina fata da shauƙin samun ni'imar haɗuwa da su da muka haɗu da ku a wannan wuri, da ma waɗanda ba su samu damar halarta ba, sama da in yi addu'a da cewa jazakumullahu anna wa anil Islami khairal jaza. Tabbas zuciya tana ƙara faɗawa cikin nishaɗi da annashuwa duk lokacin da ta haɗu da wanda take ƙauna. Amma irin wannan munasaba, munasaba ce da ta sha bamban da sauran lokutan da ake jin farin ciki. Karramawa da girmamawa da kuka nuna mun, duk da cewa ni ƙaramin ɗalibi ne gaba ga da yawa daga cikinku, ni ƙani ne a gaban waɗansu daga cikinku, ni ɗa ne a gaban wasu daga cikinku, kuma ni aboki ne da yawa daga cikinku. To amma duk da haka kuka bar abubuwan da suke gabanku na nauyace-nauyacen al'umma da hidimominku na yau da kullum, kuka tarbe ni tun daga filin jirgi, kuka rinka faɗar kalmomi na alasan barka tun kafin in zo, sannan kuka zo kuka haɗu a cikin wannan ɗakin taro saboda mu ƙara yauƙaƙa da ƙarfafa danƙon zumunci na addini da yake tsakaninmu. Haƙiƙa ba zan manta ba da wannan rana, kamar yadda ba zan manta ba da wannan karimci. Ba zan yi amfani da wannan lokaci saboda in gaya muku abin da ba ku sani ba, kamar yadda ba zan tuna muku abin da kuka manta ba. Iyaka zan yi amfani da wannan dama wajen bayyana mana farin ciki na da kuma bayyana muhimmancin irin wannan haɗuwa da muka yi a yanzu. Ina da imanin cewa idan ana samun irin wannan haɗuwa a tsakaninmu da mu ɗaliban ilimi da malamanmu a cikin da'awa da karantarwa, na tabbatar da cewa wannan al'umma tamu za ta haifar da ɗa mai ido mai albarka, irin ɗan da zai yi sama da irin abin da mu muke yi ko iyayenmu suka yi. Na tabbatar kowane ɗaya daga cikinku shaida ne Cewa ya ji farin cikin haɗuwa da wani daga cikin abokai ko ‘yan uwa waɗanda ta yiwu da tasu ba ta haɗa su tare, ko kuma ba sa zama a teburi ko ƙarƙashin inuwa ɗaya, ko kuma suna haɗuwar amma sun daɗe ba su yi tozali da juna ba. Sai gashi yanzu a sanadiyar zuwa ta, Allah ya haɗa mu a wannan wurin, ya zama ta'arafatil wujuh ba'da ma ta'alafatil qulub. Hakika irin waɗannan damammaki za su ciyar da mu gaba, su kuma ciyar da addinin mu gaba da kuma aƙidar da muke mata hidima. Na tabbatar kuna musharaka da ni cikin farin cikin ganin yadda aka riƙa ta'arifi na bayin Allah waɗanda suka yi gwagwarmaya shekara da shekaru suna karatu da nazari da bincike a ɓangarori daban-daban na addinin Musulunci, kuma suke jagorantar al'umma wajen limanci da karantarwa ta addinin Allah. Wannan al'umma tamu a wannan yanki kaɗai na Kumasi, a ƙasa ɗaya ta Ghana, a ce muna da wannan jari na malamai da matasa waɗanda suka tara ɗimbin ilimi irin wannan daga jami'o'i daban-daban, daga takassusat mabambanta. Wallahi wannan al'umma tamu a yanzu take da wannan. Ina tabbatar mana da cewa insha Allahu abin da zai zo gaba ya fi abin da muke gani alkhairi. A sanadiyar wannan ne nake amfani da wannan dama in ja hankali tsakaninmu, mu ɗaliban ilimi da malamanmu da shugabanninmu da jagororinmu a ɓangaren addini, mu rinƙa samar da irin wannan dama tana maimaituwa daga lokaci zuwa lokaci, kamar yadda Allah ya ba mu dama muke jagoranci a wurare daban-daban. Muna da buƙatar tuna wa juna abubuwan da muka manta, an karar da juna akan kurakuranmu, da kuma faɗakar da juna akan abubuwan da ta yiwu muka bar su ko ba mu tsinkayo su ba. Kowa daga cikinmu nan a nan akwai baiwa ta musamman da Allah ya masa. Babu wani mutum ɗaya daga cikinmu da Allah zai tara masa komi da komi. Allah Maɗaukakin sarki ko cikin annabawa, walaƙad faddalna ba'd an-nabiyyina ala ba'd. Ko cikin annabawan kuma waɗansu sun fi waɗansu, amma fifikon nasu duk da cewa sun yi haɗaka wajen isar da saƙon Allah da manufar aiko su, dukkansu sun zama rusulan mubashirina wa munzirin li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Amma waɗansu sun fi waɗansu fasahar zance, kamar Annabi Shu'aibu alaihi salam, khatibul anbiya. Waɗansu sun fi waɗansu tsawon kwana da dogon experience akan da'awa, kamar Annabi Nuhu alaihi salam da mutanensa, falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama. Waɗansu sun fi waɗansu daraja da falala, da har waɗansu daga cikinsu minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Waɗansu sun fi waɗansu kusa da Allah Maɗaukakin sarki, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Amma dukkansu annabawa ne, kuma kowa ta fuskar isma ta annabawa ya ci nasa rabon, amma sun rayu ne a zamani daban-daban. Ina da tabbacin inda a ce sun rayu a zamani guda, da sun haɗa kai Sun riƙa tattaunawa, suna jin abin da wane ke ciki domin wannan ya tallafa masa. Kamar yadda aka samu haɗin kai mai ƙwari tsakanin Annabi Musa alaihi salam da ɗan uwansa Annabi Harun. Ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kai nusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathira. Yayi aiki kafaɗa da kafaɗa da shi, saboda aikin da'awa ba zai yiwu gare shi shi kaɗansa ba. Don haka ya roƙi Allah akan a bashi ɗan uwansa su yi aiki tare. Annabi Ibrahimu alaihi salam ya rayu lokaci guda tare da ɗan uwansa Annabi Lut alaihi salam. Ƙauna da tausayin juna da fatan alkhairi wa juna sun wanzu a cikin zuciyar Annabi Ibrahim game da ɗan uwansa Annabi Lut alaihi salam, yayin da ‘yan aikan Allah suka gaya masa za su je saƙo, inna muhliku ahli hadhihi alqarya, ya ce ta yaya za a halaka su, inna fiha lutan, saboda tausayinsa ga ɗan uwansa Annabi Lut alaihi salam. Wannan ya nuna inda annabawa sun samu damar da suka rayu a lokaci guda, da sun yi sama da abin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka yi a lokaci guda, don duk darajarsu ta tsaya akan suhba, ba ta kai darajar annabta ba. Annabawa kuwa gaba ɗaya abin koyi ne a gare mu. Ula'ika allazina hada Allah fa bihudahum iqtadi. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne babban misali a gare mu da su suka rayu a lokaci guda, suka zama cikin abin da Allah ya siffanta da cewa wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kufari ruhama'u bainahum. Wannan dama da yanzu muka samu, Allah ya rayar da mu a zamani guda, a gari guda, ƙarƙashin lema da jagoranci guda, wallahi muna da cikakkiyar dama da za mu amfani juna, mu ƙarfafi juna, kuma mu razani abokan adawarmu. Kuna sane da cewa muna da tahaddiyat da ƙalubale da yawa, abokan gaba a ko'ina, tada'at alaina al'umam, amma kuma haɗin kanmu da aiki tare da tallafa wa juna zai sa ko da matsala ta zo za mu magance ta gaba ɗaya, matsalar da idan muka rabu a ɗaiɗaikunmu da ɗaya-ɗayanmu ba za mu iya magance su ba. Wannan dalili ne ya sa nake jin ƙwarin gwiwa da cewa al'amarinku zai ƙara kyau, zai ƙara ƙarko, zai ƙara albarka matuƙar kuka ci gaba da irin wannan tafiya tare. Akwai bambance-bambance na fahimta a tsakaninmu, akwai bambance-bambance irin na rayuwar ɗan adamtaka a tsakaninmu. Tabbas har ma akwai saɓani da zai iya faruwa a tsakanin mutum da mu bil adama ne. Amma samun damar haɗuwa irin wannan zai rinƙa ko dai ya magance ya ɗauke irin wannan bambanci da saɓani, ko kuma ya sa saɓanin ba zai yi mummunan tasiri ba ko da shaiɗan ya kawo hari. Haɗuwarmu da yin aiki guda akan manhaji ɗaya baya nufin ba za mu samu saɓani ba, baya nufin ba za mu samu bambancin ra'ayi ba. An samu irin wannan tsakanin khairu hadhihi al-ummati ba'da nabiyyiha, shine Abubakar da Umar, Allah ya ƙara yarda a gare su. Ana samun lokacin da wannan zai yi ra'ayi kaza, wannan kuma ya ra'ayi mabambancinsa. Ga takaitaccen misali akan ra'ayinsu dangane da makomar Usara Badr. Ga misali na biyu akan ra'ayinsu da ya bambanta, wanda har ya sa suka ɗanyi tankiya da sa'insa a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, har Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu La tuqaddimu bayna yadayi Allahi wa rasuli. Amma bai sa idan aka tashi maganar babban abokin Abubakar ka ce Umar ba ne, in aka ce babban abokin Umar ka ce Abubakar. Mu ma a irin haka za mu rayu. Bambance-bambancen da ke tsakaninmu zai zama wanda yake kusa-kusa da mu ko mu a tsakaninmu mun san akwai, amma mabiyanmu da al'umma da muke jagoranta ba za su ga tasirin hakan ba. Wannan ne yake sawa idan na faɗi gaskiya za ka zo ka ƙarfafi maganar, ba don ni na faɗe ta ba, sai don ita gaskiya ce. Kai ma idan ka faɗi gaskiya, zan zo in ƙarfafa gwiwa domin tabbatar da ita, ba don saboda kai ka faɗa ba, sai don ka faɗi gaskiya ne. Wal haqqu wahidun la yatajazza, wal haqqu ahaqqu an yuqal, wal haqqu ahaqqu an yuttaba. Ya ƴan uwana, babban abun farin ciki ne a ce sanadiyar zuwa na na samu damar haɗuwa da ku, wanda zan koya daga gare ku, kuma za ku iya jin wani abu daga gare ni, musamman kuma akan al'amuran da suka shafi da'awa da ƙalubalen da kowane ɓangare daga cikin ɓangarorinmu yake fuskanta. Zan iya ji daga gare ku menene abin da ya fi yin tashe da karɓuwa da nasara a cikin harkokin da'awarku, ni ma in yi amfani da shi ko in kai wa 'yan uwa da abokai irina. Menene ƙalubale da ni nake samu da wahalhalu da tasku da nake fama da shi da ni da 'yan uwana, domin ku ji irinsa, ta yadda kuma idan ya zo muku za ku san hanyar da za ku magance irin yadda ni na yi amfani na magance nawa, ko kuma idan ni na kasa magancewa, ko ku shirya wa naku tun kafin ya zo. Wanda koyan shiri akan ƙalubale ya yi masa rigakafi, lallai rigakafi ya fi magani. Wannan shine abin da nake gani za mu iya amfana da albarkar wannan zama a yanzu. Amma babu wata kalma da zan rufe da ita kamar yadda na buɗe da ita sama da in ce Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya ƙara mana ƙaunar juna da amfana da juna akan aikin alkhairi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayan Allah, mu ce Allahu Akbar. Wato malam cikin takaitaccen lokaci ya yi yawo a cikin kwakwale sosai. Allah taimake shi ya saka mai da alkhairi. Kafin dai mu sauke malam, malam ya yi bayani game da kalubale da ake fuskanta a can, wanda irin wannan kalubalen ma ba za a rasa wasu su ma a nan ba. Da mun so malam cikin takaitaccen lokaci ya shishigo mana, ya lalleka, ya leko, ya hanga, ya hango mana wasu yan kalubale da aka fuskanci da hanyar da aka bi aka magance wayannan kalubale, wanda watakila wannan ya sa mu ma mu shirya tun kafin ma watakila dai kalubalen bata sauko mana ba tukun. Ina.
Alhamdulillah. Ba zai yiwu a ce a cikin wannan zaman in gama lissafo matsalolin da muke fama da su ba, sai dai zan iya takaitawa akan abin da kwakwalwata za ta iya tunatar da ni. Manya-manyan ƙalubalen da muke fama da su a Najeriya, musamman kuma arewacin Najeriya, a kan ɓangaren da'awa, suna komawa ne kan abubuwa guda uku. Na farko, matsala daga waje.
Na biyu, matsala daga ciki. Na uku, matsala daga cikin ciki. Idan na ce matsala daga waje, ina nufi matsala daga wajen harkar da'awa, daga wajen Musulunci, daga wajen Musulmi. Idan na ce matsala ta ciki, ina nufi matsala daga cikin 'yan uwanmu Musulmi, amma waɗanda aƙida ko manhaji bai haɗa mu ba. Sai matsala ta cikin ciki, shine a cikin cikinmu Ahlus Sunna, matsalolin da muke fama da shi a tsakaninmu, mu masu da'awa da karantarwa. Matsalar mu ta waje shine matsala da muke iya samu sakamakon bambancin addini. Kamar yadda kuka sani, yadda ku kuke a nan, kuna ƙasa ce wadda take haɗe da mabiya mabambantan addini, haka mu ma muke a Najeriya, muke da mabiya mabambantan addinai. Manya-manyan addinai da ake bi a Najeriya shine addinin Musulunci da kuma addinin Kirista. Duk da cewa ku Allah ya taimake ku, ba mu taɓa jin matsala ta addini ta ɓarke a tsakanin Musulmi da Kirista ba, wala Allah saboda ƙarancin adadinku idan an kwatanta da yawan adadinmu a Najeriya na Musulmi da Kirista. Ku a nan, duk da cewa adadin mabiya addinin Musulunci yana da yawa, amma abin da ke bayyana a zahiri shine waɗanda ba Musulmi ba su suka fi yawa a ƙasar Ghana. Shi yasa ta yiwu ba za ku shantake ba, za ku yi wa kanku faɗa akan tanade-tanaden da ya kamata ku yi domin ku samu zaman lafiya don addinin naku ya iya yiwuwa. Amma mu a Najeriya, yawanmu ya sa muna samun matsala daga jahilai cikinmu da 'yan siyasa a cikinmu wajen yin amfani da mu da yawanmu ɗin saboda cimma manufofi irin nasu na ƙashin kansu, wanda yake jawo mana matsala na tashin tashina na addini, wanda yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo mana matsala da rashin ci gaba a siyasance a Najeriya. Ku ba kwa da wannan matsala, kuma yana ɗaya daga cikin abin da ta yiwu mu iya koya daga gare ku. Adadin Musulmi officially a ƙasar Ghana, ba na tsammani kun wuce 30%. Na? 17 ne ma, ba kuma kai kashi 20 ba. Amma kuka kai, shi yasa na yi amfani da a ce 30. Ko da mutum ya ce bai yarda da 17 ba, ta yiwu ya ce ba a wuce 30 ba. Amma a haka, a ce ku samu mataimakin shugaban ƙasa a duk lokacin da aka yi zaɓe kuna samun Musulmi ne, wannan ba ƙaramar nasara ba ce. A jihohin Najeriya, ko da waɗanda suke arewa, duk inda aka samu adadin Musulmi 30% ne kaɗai, ba za su iya samun deputy governor ba. Ga misali akan jihar Plateau, wanda ɗaya daga cikin cibiyoyi ne na ilimin addinin Musulunci a Najeriya. Da'awar sunna a arewacin Najeriya daga jihar Plateau ta fara, domin nan ce mahaifa da marayar Sheikh Ismaila Idris, Allah ya ji kansa da gafara. Ita ce mahaifa da marayar Sheikh Ibrahim Bawa Mai Shinkafa. Kowa yana jin labarin waɗannan, da kuma da yawa daga cikin malamai masu da'awa sun yi rayuwa, sun yi karatu a jihar Plateau, ciki har da Sheikh Jafar Mahmud Adam ya yi karatu a garin Jos. Amma duk da haka, har yanzu ba a taɓa samun lokacin da aka samu ko da deputy governor ya zama Musulmi ba a jihar Plateau, wanda ya nuna ƙarfinku na Musulmi a ƙasar Ghana.
Ya fi ƙarfin musulmi idan suna matsayin aƙalliya a jihohin Najeriya. Wannan shi yasa na ce muku yana ɗaya daga cikin ƙalubale namu, wanda inda a ce mu ne muke da iya gwargwadon adadin mabiya addinin Kirista, mu musulmi mu ne muke da wannan, ta yiwu ba za mu samu dama irin wanda su suka samu ba a yanzu a ƙarƙashin mu musulmi. To wannan yana ɗaya daga cikin matsalar mu, shine na rashin samun damar cin gajiyar adadi da muke da shi da damammaki da muke da su. Mun sake tun daga baya, kuma mun bari har yanzu wannan damar tana ƙara rasawa a hannunmu, wanda yake nuna cewa akwai babban aiki a gare mu, ku kuma akwai babban aiki a gare ku na batun cewa idan ka ga ɗan uwanka gemunsa ya kama da wuta, ka shafa wa naka ruwa, duk da cewa wani ya ce ka taya naka kashewa, ka taya shi kashewa, amma ba za ku iya taya mu a Najeriya ba. Ku dai yi da kanku a nan. Wannan ƙarfi da kuke da shi da sunan musulunci, sawa'un mabiya Ahlus sunna ne ko ba Ahlus sunna ba, wannan namba ɗin yana da matuƙar tasiri da muhimmanci a wajen siyasatun daula. Don haka in aka zo magana ta siyasa, kar ku yi amfani da bambancin da ke tsakaninku na aƙidu, ku yi amfani da lambanku kawai cewa mu musulmi ne. Kuma saboda fuskantar yaƙi a waje, baka buƙatar bambancin aƙida. Wannan yana ɗaya daga cikin kuskuren da mu muka samu, wanda bana so ku yi irin wannan kuskuren. Idan ka ɗauki takaitaccen misali a siyasar duniya a yanzu, za ku gane amfanin samun mataimaki a ce musulmi ne. In kai la'akari da ƙasar Tanzania a yanzu, duk da aƙalliya ta musulmi, amma saboda ƙarfinsu a yankin Zanzibar da suke iya ba da mataimakin shugaban ƙasa, yanzu shugaban ƙasa a ƙasar Tanzania musulma ce sakamakon mutuwar shugaban, wanda kuma ya fara cin mulki bai wuce shekara ɗaya ba ya mutu. Yanzu ita za ta ƙarisa wannan gaba ɗaya. Kowa kuma ya san damar da mutumin da yake kan mulki yake da shi na iya samun tazarce bayan ya gama tenuwarsa, wanda wannan dama ba a taɓa mafarkin za a iya samu ba a Tanzania saboda ƙarfin addinin Kirista. Amma yanzu gashi musulma ta zama shugaba, kuma musulma mai yin aiki da addini da sa hijabi. Da aka tambaye ta, "Kina matsayin musulma mai biyayya ga mijinki, ya zaki da ƙasar Tanzania?" Ta ce, "Dukkan Tanzania with a population of over 30 million tana hannuna, ni kuma ina hannun mijina." In ba don albarkar musulunci ba, ba za ka ji irin wannan ba. Don haka yana ɗaya daga cikin ƙalubale mu a wurinmu daga waje, shine ƙalubale na siyasa, siyasar ƙasa da muke samu, duk da cewa muna da yawa, lakin na kasratana ba zan yi ƙarasawa ba, kawai dai kada an ya kuna ghaira nafidin wa ghaira nafi. Abu na gaba, shi yasa akwai littafin da na rubuta kwanan nan, waɗanda suke mutaba'a za su gani, sunan littafin Muslim Constitutional Rights in Nigeria, inda na yi la'akari da matsalolin da suke damun al'umman musulmi a cikin babin dokokin Najeriya da kuma wato kundin tsarin mulkin Najeriya, wanda daga ciki na faɗi ƙalubale irin wannan: yawan population ɗinmu, idan za a yi ƙidaya ta gaskiya, ya iya kaiwa aƙalla 65%, amma ko officially idan mutum ya duba daga cikin ƙididdigar CIA na America, shine musulmi a Najeriya su ne 50%, Kirista kuma 40%, saura kuma sun ɗauki 10%. Ya nuna ne cewa musulmi su ne majority. Wannan ƙididdiga ɗin na CIA tun shekara 15 da ya wuce. A tsakanin shekara 15 da ya wuce kuwa, mutane nawa ne waɗanda suka yi aure? Mutane nawa ne waɗanda suka ƙara aure? Mutane nawa ne waɗanda suka ƙara haihuwa? Wanda duk wannan an san a cikin musulmi ake samu, ba a samu a cikin waɗanda ba musulmi ba. Ina ɗaya daga cikin wanda ya bada gudumawa Wa population ɗin adadin musulmi daga shekara 15 zuwa yanzu, ina tsammani na haifi 'ya'ya a tsakanin wannan lokacin zuwa yanzu sa iya kaiwa guda takwas ko guda bakwai. Don ana samun irin wannan daga cikin musulmi, kuma muna ƙara aure, muna ƙara haihuwa, ya kake tsammani population ɗin zuwa yanzu, ko da an yi amfani da ƙididdigar CIA? Sannan abu na gaba shi ne ƙalubalenmu na cikin gida. Ina nufi a tsakanin mabiya addinin Musulunci. Ƙalubalenmu akwai daga ɓangarori guda uku manya-manya: ƙalubale daga 'yan Shi'a, ƙalubale daga 'yan ɗariƙu, da kuma ƙalubale daga 'yan tsatsauran ra'ayi na Ahlus Sunna. 'Yan Shi'a, sauƙin da muka samu, kamar yadda kuke mutaba'a, shine zuwan gwamnatin Buhari, Allah ya saka mishi da alkhairi. Ba mu taɓa samun gwamnati a tarihin Najeriya da ta taimaki Ahlus Sunna akan haɓaka aƙidarsu da yi musu yaƙi da abokan gabansu kamar gwamnatin Buhari ba, saboda babu waɗanda suka nemi su yi yaƙi da Ahlus Sunna da dukkan ƙarfinsu kamar ɓangarorin nan guda biyu, na 'yan Shi'a da kuma na 'yan tsatsauran ra'ayi, wato 'yan Boko Haram. Amma ba mu taɓa samun waɗanda suka yi yaƙi da su a madadinmu kamar gwamnatin mai ci yanzu ba ta Janar Buhari. Har yanzu nan da nake magana, Zakzaky, Ibrahim Zakzaky, wanda shine shugaban tafiyar Shi'a a Najeriya, duk da tallafi da gudumawa mai ƙarfi da yake samu daga ƙasar Iran da manufofinsa na cewa ya kawo revolution a Najeriya irin wanda aka yi a ƙasar Iran, yanzu haka yana garkame a kurkuku. Sun ɗauka abun wasa ne, sai suka gano cewa gaskiya ne. Tun suna magana akan za su yi amfani da ƙarfi, har ya kai lokacin da aka yi declaring ɗin Islamic Movement of Nigeria, wanda ita ce take jagorantar tafiyar Shi'a a Najeriya, a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda. Don haka duk wanda ya fito ya yi kabbara da sunan Islamic Movement of Nigeria yana daidai da wanda ya fito ya ɗaga tutan Boko Haram ne a Najeriya a yanzu. Wannan babban aiki ne da aka yi a madadinmu. Ta yiwu mu yaƙin da za mu iya yi shine kawai mu yi wa'azi, mu yi muƙabala da su, amma ba za mu iya yaƙi na fili da su ba. Gwamnati ta ɗauke mana wannan. Sai zama da yanzu iya abin da Shi'a suke yi shine sai dai yaƙin sunkuru na ƙarƙashin ƙasa. Shi ma wannan ba su samu nasara ba, saboda ba su isa su bayyana abun a fili ba, saboda kana bayyanawa jami'an tsaro za su kama ka da sunan wannan ƙungiya ce haramtacciya. To sai kuma daga ɗariƙun sufaye, musamman kuma ɗariƙun sufaye waɗanda suka yi tahalufi da Shi'a, ko waɗanda suka ɗebo waɗansu abubuwan da da ba a iya bayyana su a cikin da'awa irin ta sufanci. Da sufanci bai wuci abubuwa na khurafat ɗin da suke yi a masallaci ko a wurin ibada ba, amma yanzu ya zama abu ne da ya yi munin da da yawa daga cikinku suna jin labarai akan waɗanda za su fito su zagi Allah ko su zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da sunan 'yan haƙiƙa, amma dukansu sufaye ne suka haife su. Su kuma suka yi nisa, suka zama suna guluwi a ciki, da har ya kai ga sun zama 'yan haƙiƙa da suke ce su Allah ne, kuma su zagi wancan Allahn, su kuma kambama wannan Allahn da kake ganinsa a yanzu, ko su kansu ko wasu malamansu. To shi wannan ne wanda gwamnati bata shiga ciki ba, wanda yana cikin abin da muke ta ƙoƙari wajen nusar da gwamnati ita ma ta shiga, kuma akwai tsammanin za ta shiga, saboda security operatives musamman na SSS suna ɗaukan rahotanni, suna kuma sa ido akan ganin waɗannan suna jawo fitina da tashin hankali da ya sa mutum in ya haka matasa za su fito su ƙona gidansa, matasa za su fito su ce a ba su shi su kashe, kamar da'awa ta Abdul Jabbar a kwanakin nan a yanzu, wanda gwamnati ta garkame shi, aka hana shi wa'azi, aka hana shi ma yawo, saboda public safety da public interest.
Domin idan aka bar shi ya ci gaba, mutane za su auka masa. In kuma mutane suka auka masa, ita gwamnati ba ta so a ɗauki doka a hannu. To kaga idan abun su ya ci gaba a haka, gwamnati za ta fito ta yaƙe su akan cewa suna disrupting din peace and stability na ƙasa. Don haka su ma sai su shiga layin irin abin da aka yi wa 'yan Shi'a. Wannan shi ne ƙoƙarin da muke yi a yanzu, domin in ba mu samu wannan ba, kai naka sai dai ka yi wa'azi, amma lasta alaihim bi musaitir, ba za ka iya sa a kama shi da ƙarfi a hana shi ba. To waɗannan su ne ɓangarori biyu na ƙalubalen da muke fama da shi daga cikin gida. Sai kuma ƙalubalen da bai boyi ba gare ku, shine na waɗanda suka fito da sunan Ahlus Sunna, waɗanda su kuma suka yi guluwi a ciki, suka zama cikin Jama'atul Hijrati wat Takfir, waɗanda ya fara fitowa sakamakon da'awar Muhammad Yusuf, daga baya kuma Abubakar Shekau ya karɓe shi, wanda kun san atrocities da yawa da kuma fitintunu da suka shafi musulmi da tattalin arzikinsu da da'awarsu, yadda ya taɓa mu ta kowane ɓangare, amniyan, iktisadiyan, ijtima'iyyan da har ma siyasiyan, sakamakon da'awar Boko Haram da kuma illar da har yanzu ba a samu dama an gama magance ta ba. Amma muna godiya ga Allah, shi ma mun samu sauƙi daga wato baya-bayan nan, sakamakon yadda aka samu rabuwar kai a tsakaninsu su guda biyun, da Boko Haram ta ƙarƙashin tafiyar Abubakar Shekau da Boko Haram ta ƙarƙashin Da'ish, wanda yake ƙarƙashin su Mamman Nur, da kuma wato waɗanda suke ganin cewa abun da Abubakar Shekau yake yi wato tsarin ta'addanci ne a cikin ta'addanci. Duk da cewa dukkansu 'yan ta'adda ne, amma suna gani waɗannan 'yan ta'adda ne da ya kamata su yaƙe su don su gyara ta'addancin ya ƙara kyau. To wannan ya sa faɗa a tsakaninsu, wanda har ya kai ga Shekau shi da kansa ya mutu, tunda su suka san sirrin juna, sojoji da 'yan sanda ba su iya sun kashe shi ba, amma su a tsakaninsu faɗansu ya jawo har an kashe Abubakar Shekau. Kuma gaskiya kashe Abubakar Shekau ba ƙaramin nasara ba ce, don kamar kana kallon fim ne in an kashe babban boss. Tun daga lokacin zuwa yanzu ba ku ji wani mummunan hari ba da aka kai akan mutane da abriya ko bama-bamai, saboda ɓangaren Shekau ya fi kowane ɓangare gwanancewa akan wannan. Yuhlikul hartha wan nasl. Su kuma waɗancan sun fi damuwa da ɓangaren aƙidar ta ta'addanci, ba ɓangaren abin da ya shafi tanfiz na ta'addanci a fili ba. Waɗannan ɓangarori guda uku su ne manya-manyan ƙalubale da muke fama da su a cikin gida. Sai kuma ƙalubale da muke fama da shi a cikin cikinmu, wanda shi kuma ba kowa ne zai sani ba. Wannan ba za ku gan shi ba ku da kuke waje, kuma ba za ku gan shi ba ta hanyar wasa'ilul i'lam, sai dai mu da muke ciki mu muke ji. Shine a cikin du'at na Ahlus Sunna, wanda kuma a koyaushe ba a rasa irin wannan. Shaiɗan ya yi alkawari gaban Ubangiji: "Ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya, la in akhartani ila yawm alqiyamah la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila." Kuma ya ce: "Fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in." Don haka hanyar igwa na shaiɗan shine duk inda mutane suka haɗu akan wani abu na alkhairi, sai ya shiga ya kawo farraka a tsakaninsu. To kamar yadda ake samu a ko'ina, ban sani ba ko ku a nan kuna da shi, ta yiwu in kun zo magana ma iya ji, shine a cikin du'a Ahlus Sunna, ko daga cikin matasa ko daga cikin dattijai, ko a tsakanin matasa da dattijai, muƙabalatan ana samun matsala da shaiɗan ke iya shigowa, wanda zai sa wannan yana da'awa, wannan kuma yana warwarewa, ko wannan yana faɗa, wannan yana suka, ko wannan yana gaba da wannan, ko wannan.